Yan uwa, wannan wani tasrifi ne da ake yin sa da salatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ƙafa 14,000, wato Wahabu kenan, amma wato kowane adadi ka bashi 1000 kenan. 14, ma'ana kowace ɗaya ka maida ita 1000, sai ya zama 14,000. An sani Wahabu 14 ne, wau shida, ha'i biyar, alif ɗaya, gaba biyu, in ka haɗa zai baka 14. So wannan salatin ana yin sa 14,000 kuma da siga da ake ce ma goron salati ko salatin na Aisha, wato Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Kaga sigar babu nauyi. Wannan akwai wani babban malami da ake ce masa Al'alimu Shirazi. Idan abu ya taso ya tutsiye, to sai ya zauna sai ya wannan aikin, sai ya zauna sai ya wannan aikin, sai a wuce wannan matsalar. Sai ya zauna yayi aikin, sai a wuce wannan matsalar. An fahimta, wato mujarrabin aiki ne. To yaya ake yi shine zan muku bayani a wannan bidiyon. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Wannan kamar yadda su malaman suke faɗa, suna cewa lil umuril muhimmati, ana yin wannan aikin ne ga wasu muhimman al'amura da suka tasowa mutum yake neman ɗauki gurin Allah. To kai kamun ƙafa da salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko me abin Allah zai ma ɗauki a kansa da izinin Allah. Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Ya ku mu'minai, ku ji tsoron Allah, ku nemi tsani zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana tsani da zai sadar da kai zuwa cimma burinka, zuwa saduwa da abin da kake nema. Gun Allah ba a tafiya kai tsaye kawai ka ce ai ma kaza, ai ma kaza, a'a, sai ka yi bambaɗanci, sai ka yi fadanci, sai ka yi kamun ƙafa a fadar Allah. Sannan sai a dubi abin da ka kama ƙafa da shi ɗin, sai a yi maka, ko da kwa kai baka da hali ko baka da kirkin da Allah zai maka abu, baka cancanta ba. To abin da kai kamun ƙafan da shi, in Allah ya kalle shi tabaraka wa ta'ala ya ga ba za a iya neman abu da wannan abin ya hana ba, to sai ya maka. To daga mafi girman abin da ake kamun ƙafa da shi gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya zama ya dubi mai wannan kamun ƙafan saboda abin da ya kama ƙafa da shi, to salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka maluma suke cewa duk buƙatar da ta shiga tsakiyar salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam an karɓe ta. Ma'ana kafin a faɗi buƙatar aka yi wa Annabi salati, sai aka faɗi buƙatar, sannan kuma sai aka rufe da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi salatin farko Allah ya karɓa, salati na ƙarshe Allah ya karɓa. To Allah Tabaraka wa ta'ala a karamcinsa ba zai karɓi wannan salatin ya karɓi salatin kuma addu'ar ka yi watsi da ita ba. Darajar salatan guda biyu da ka sa buƙatar ka tsakiya, sai Allah ya karɓa. A fahimci muhimmancin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan aikin tsakanin magariba da isha ake yi. Sai wani ya ce a to mu har mun fita, wannan ba za mu iya ba. A'a, dakata dakata. Wannan aikin shi wannan babban malami Al'alimu Shirazi jama'a yake tarawa, sai su zauna tsakanin magariba da isha sai su haɗa wannan adadin. An fahimta? Ba wai kai kaɗai zaka zauna kai 14,000 ba, zaka ce ai adadin da yawa, yaushe zan yi kafin isha, tsakanin isha zaka iya. Yo kai kaɗai ɗin ma zaka iya, ba sai ku jinkirta ishar ba. Ai akwai wanda suke kai ta dare, sai ka jinkirta ka je masallacin da suke jinkirta ishar in kai kaɗai ɗin ne. In ba zai yiwu ba ku taru, haka ake so. Al'alimu Shirazi yana tara almajiransa sai su zauna su buge 14,000 nan kan buƙata, malam, sai ka ji an wuce wajen. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalam.